Assalamu alaikum jama'a. Sunana Hassan Shehu. Kaddara ta babi na uku. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata na tsaya a daidai inda nake cewa mun hangi wata rijiya cike da mutane. Muka ƙarasa wurinsu muka tambaye su ruwa. Wani bawan Allah ya ciko mana ƙatuwar ruwa ya bamu. Ruwa ne mai yawa, za mu iya sha har mu yi wanka. Ko da muka sha wannan ruwa muka samu wata inuwa a gefe muka zauna domin mu huta. Bacci kwanan mu uku mu sami isasshen bacci ba. Ba mu san sa'ad da bacci ya kwashe mu gaba ɗayan mu ba. Wani irin ihu mama ta yi mai firgitarwa. Ban taɓa ji ta yi irin wannan ihun ba. Muka tashi a firgice. Tabbas wannan ihun da mama ta yi ya cancanta. Waɗansu mutane ne suka kewaye mu, sun fi su 1000, kowanne ɗauke da makamai. Baba ya ƙarasa kusa da su ya musu sallama. Bayan Allah, me ke faruwa? Wani daga cikinsu ya ce. Baba ya ce, me yayi zafi? Mu je kawai. Haka suka su koma a gaba. Wasu na zagin mu, wasu na gaya mana baƙaƙen maganganu. Fadar ta cika maƙil, kawai jiran zuwan mu ake. Ko da muka iso, muka duka muka kwashi gaisuwa. Me yakon a amsa? Amma wani daga gefe ya ce, ƙarya kuke yi, 'yan gudun hijira. Suka tuntsire da dariya. Mai gari ya ce, ku dakata. Suka yi tsit. Dama muna zaune ne a fada, shine 'ya'yanmu suka zo suka same mu suka gaya mana cewa sun ga baƙuwar fuska. Sai muka ce musu su je su taho da ku. Idan kuma har kuka yi taurin kai, mun ba su dama su ɗau kowane irin hukunci. Daga ina kuke? Dalili ku shine mun samu labarin wasu mutane sun shiga garin Ɗan Sadau, sun kashe kowa. Baba ya ce, ni dai sunana Alhaji Shehu. Wannan kuma matata ce Umaima, ga kuma ɗana Hassan. Ranka ya daɗe, mu ma daga garin Ɗan Sadau muke. Ƙarya kake, ɗan gidan talakawa, ta yaya za a yi kuce daga garin Ɗan Sadau kuke? Alhalin labari ya zo mana babu wanda ya fita daga garin Ɗan Sadau. Dole su yi mamaki, tabbas labari ya zo musu babu wanda ya fita daga garin Ɗan Sadau. Amma sun manta da wannan ayar da Allah yake cewa yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Allah shine yake cire rayayye a cikin matattu, kuma matacce a cikin rayayyu. Mai gari ya kalle ni ya ce, ka ce sunan shi Hassan, ina Usaininsa? Baba ya ce, Allah sarki, tun lokacin haihuwar su Usaininsa ta rasu. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Zan ba ku gurin zama a garina, amma ku kasance masu amana. Ina da wani gida a kusa da gidan wazirina. Ƙaramin gida ne, shi zan ba ku. Ku zauna ku ci gaba da rayuwa. Ku zamanto mutane masu amana don Allah. Ƙaddara ta babi na uku. Na gode.